A ƙasar Zazzau muna da ƙofofi guda takwas. Na farko dai ita ce ƙofar Kona. Na biyu shine ainihin ƙofar Gayan. Na ukunsu akwai ƙofar Ban Zazzau ko kuma ƙofar Bai. Na huɗu akwai ƙofar Doka. Na biyar akwai ƙofar Tukur-Tukur, wanda a yanzu ake ce mata ƙofar Kibo. Na shidansu akwai ƙofar Jatau. Na bakwai akwai ƙofar Gayan. Na takwas ɗinsu ita ce ƙofar Kuyambana. Waɗannan su ne ƙofofi na tarihi a ƙasan Zazzau, wanda an gina su ne tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. A haka aka yi jihadi tun wannan lokaci, haka aka same su har yanzu haka suke a tarihi. Ƙofofi sun samo asali ne daga gina ita birnin Zazzau, wato Zaria, wanda muke da ita a halin yanzu. Suna da matukan tarihi a cikin tarihin ƙasan Zazzau da daraja da martaba na masarautar Zazzau, wanda a yanzu Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ke ƙoƙarin ya ga an ƙara inganta su, an fidda tarihinsu. Waɗannan ƙofofi ƙofofi ne wanda kamar yadda na gaya maka suna da matuƙar tarihi, domin a can baya kafin zuwan Bature an yi amfani da su wajen shiga da fice na cikin gari, wato capital na Zaria kenan, wanda duk wani bako in zai shigo ta nan zai shigo. Akwai sarakunan ƙofofi waɗanda ake da su a wannan lokaci, waɗanda waɗannan sarakuna su suke lura da shigan baƙi, 'yan kasuwa da sauransu, kuma suna taimakawa akan abin da ya shafi tsaro, domin a wancan lokaci ana yaƙe-yaƙe, ana kai hare-hare. In an kama Zaria hari, to za su kulle waɗannan ƙofofi. Kaji tarihinsu, tasirinsu a game da tarihin ita ƙasan Zazzau.